Idan ka riƙe wannan wurdi ya zama laziminka, za ka rayu cikin arziki da yalwa, sannan a komai za ka zama mai sa'a. Allah zai kiyaye ka da duk wani sharri. Za ka rayu cikin lumana da farin ciki, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe in yau ne farkon haɗuwanmu, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don 'yan uwa su amfana. Sannan kuma tuntuni muna tare da kai, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai girma da albarka da tarin daraja da kuma amfani wanda zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Wannan sirri sirri ne mai girma ga duk wanda ya riƙe wannan wuridi ya zama lazimin shi, to insha Allahu zai rayu cikin arziki. Zai rayu cikin arziki da farin ciki. Sannan a komai ya tunkara Allah zai ba shi sa'a, Allah zai kare shi da sharri, kowane irin sharri da kowane irin baƙin ciki Allah zai kare shi da kowane irin ƙunci. Sannan duk abin da baya so ba zai gani ba a rayuwan shi, matuƙan ya riƙe wannan wurdi ya zama lazimin shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuridi, wuridi ne na la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wanda yadda wannan wuridi yake, in ka ɗauki kalmar la haula, to ana so wannan la haulan da kake faɗa ya zama har cikin zuciyarka kana halarto wannan ma'ana ta la haula. La haula dai an san nafiyu ne, kana kora duk wani iko da ƙudura ga wani abin halitta. Kaman ka zauna ne a gaban Ubangijinka kana la haula wala quwwata, babu wani iko da ƙudura, sannan babu wani iko da ƙudura da wani ƙarfi da wani wannan ga kowa. Ka kora wannan sufa da wannan akan kowa da komai, sannan kana tabbatar da shi ga la haula wala quwwata illa billah. Allahu lafzul jalala ba sai zuwa ga Allah. Wannan suna ita ce sunan Allah, sauran sunaye kuma duk sufa ne ga Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ka kora duk wani sufa na iko da ƙudura, sannan da ƙarfi da wasu da duka dai abin da kalman take nufi, ka tabbatar da shi zuwa ga Allah, to ka rinƙa sawa fa a zuciyanka babu wani abba abin da wani zai iya ma a rayuwar nan, babu wani wanda zai iya ma sharri, babu wani wanda zai iya ma alkhairi, babu wani wanda zai iya ma komai a rayuwar nan in ba Allah ya yarda da hakan ba. Duk wani alkhairi da ya same ka ko zai same ka daga Allah ne. Sannan duk wani cutarwa da wani yake tunanin zai iya cutar da kai, in Allah bai yarda ba, ba yadda zai yi da kai, sai dai ya ganka ya barka.
Ya zama kana faɗa, sannan tasirin faɗan da kake yi yana girgiza ma zuciya. Sannan kana tabbatar da shi zuwa ga Ubangiji Allah Mahalicci Subhanahu wa Ta'ala. Sannan wannan suna Allahu Aliyul Azim, wannan suna yana daga cikin suna na Ayatul Kursi. Da yake Ayatul Kursi yana daga cikin sunayen da ke cikin Ayatul Kursi, wannan asma wanda ko da iya su ka riƙe, Allahu Al-Aliyu Al-Azimu, kake wuridinsu, Allahu Al-Aliyu Al-Azimu, ko ya Allahu ya Aliyu ya Azimu, mutum ya riƙe, to ba ƙaramin sirri ba ne sosai. Sannan ka haɗa shi da wannan aya, ka completing nashi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ana so in kana yawan wannan wuridi, ka rinƙa halarto abin da kake faɗa, ka rinƙa halarto abin da kake faɗa, sannan ya rinƙa tasiri a cikin zuciyarka. Duk wanda ya riƙi wannan wuridi zai rayu cikin lumana, zai rayu cikin arziki, zai rayu cikin kariyar Allah. Sannan duk abin da ya tinkara zai zama mai rabo a kai, zai zama mai sa'a a duk harkokin shi, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar ya riƙe wannan. Kuma yadda wannan wuridi yake, bai da specific adadi, ba a ce ga iya adadin ba, mutum shi zai ma kanshi zaɓin adadin da zai iya yi. Kawai ana so ya dawwama a kan wannan wuridi ne. Sannan a kullum zai yi, ya rinƙa halartowa duk rayuwan shi, farin cikin da ke cikin rayuwan shi da kariyan da rayuwan shi ke nema, duniyan shi da lahiran shi, ba mai iya mai sai Allah. Ya rinƙa halarto wa, yana mai da komai zuwa ga Allah. Haka ake so mutum ya rinƙa wuridin. Mutum zai iya riƙewa bayan sallah ne, ya rinƙa yi bayan kowace sallah ta farilla, a'a, safiya ne da maraice, safiya ne kaɗai, da daddare ne, duk mutum shi yake da wannan zaɓin. Sannan sai ya zaɓi wani adadi ne yake da sirri, ma'ana wani irin adadi ne aka fi yawan maimaita shi a yawan asraru da ake magana. Mutum zai iya zaɓen ƙafa 7 ne, mutum ya ga shi zai iya yi, wanda kullum zai iya yi, bare a ce yau an tashi bai yi ba. 7 ne, ko adadin ƙafa 14 ne a cikin sirrin Ya Wahabu, ko 21 ne, duk waɗannan sirri ai adadi ne masu sirri. Sannan 40 sirri na adadi na kamala, ko 41. To daga nan kuma in mutum zai iya, in ya haura zuwa 111, 313, 1111, duk mutum yana da wannan zaɓi. Iya adadin yadda mutum zai iya, ana so dai kawai mutum ya dawwama ne yana yi. To duk wanda ya riƙe wannan zai haɗu da farin ciki, zai rayu cikin arziki da nutsuwa. Sannan Allah zai rinƙa kiyaye shi ga duk sharri, ga duk sharri. Wannan sirri sirri ne mai ƙarfi. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.